'Yan uwa ahlul Qur'an, ku gaya mana sunayen kafirai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama sunansu a cikin Alƙur'ani mai girma.
Assalamu alaikum. Akramukallahu, barka dai. To malam yana tambayan wato sunayen kafirai da aka ambaci sunayensu ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma. Gaskiya ne, lallai Alƙur'ani ya tattara abubuwa da yawa. Wasu mutanen in Allah ya zo sai ya ba da misali da su ba tare da a kama suna ba. Wasu kuma a kama sunansu. Wasu daga cikinsu annabawa ne, wasu daga cikinsu mutane ne haka, mutanen ƙwarai. Wasu daga cikinsu kuma ba ma su imani da Allah ba, kamar irin waɗannan da malam yake tambaya. Wasu daga cikinsu kuma sunayen tsuntsaye ko sunayen aljanu. Duk da inda Allah ya kama ya magana akan irin waɗannan, Allah yana magana akan su. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Da inda misali ya kama Allah yake, ko da sauro ne. Akwai kafirai guda bakwai da Allah ya kama sunansu a cikin Alƙur'ani mai girma, ana ba da su guda bakwai. Muna ce musu jafi haƙa asa'a. Wato akwai Jaluta, Allah ya faɗi sunansa sau uku. Wannan da nassin Qur'ani an fahimci cewa kafiri ne, tunda Allah ya faɗa wa qatala Dawudu Jaluta. To wannan Jalut ɗin shine na farko, an faɗi sunansa a Qur'ani har sau uku, duka yana cikin Suratul Baqara. To akwai na gaba, akwai Fir'auna. Shi Fir'auna shine kowa ya san Fir'auna kafiri ne. Fir'auna sunansa ya zo sau da yawa a cikin Qur'ani, ya zo sau 74. Ana ba da su addin ko an baki ya ɗauki 70, dal ya ɗauki 4, sai a ce addin, wato 74 kenan. Da Fir'aunu da Fir'auna gaba ɗayansu su ne 74. Sunansa yana farawa a Baƙara, yana ƙarewa kuma can a wa Fir'auna zilautad. A nan sunansa ke ƙarewa. Fir'auna sunansa ya yi yawa a Ƙur'ani saboda a Ƙur'ani kisar Annabi Musa ta fi kowace kisa yawan maimaituwa. To shi yasa inda kuma aka ambaci Musa aka kisarsa, to za a kawo labarin Fir'auna, za a faɗi kuma sunansa. Shi yasa sunansa ya yi yawa. To akwai kuma masu taimaka masa da wanda suka taimaka masa har kafircin ya ƙarfi. Dama an ce duk inda ka samu Fir'auna, inda Fir'auna ya kai Fir'auna, za ka same shi da ƙarunansa da kuma hamanansa. Haka kuma in Musa ya kai Musa, za a same shi da Harunansa. Wannan kamar karin magana ne ake cewa ko? Wato duk inda mutum ya kai, in ya kai abin da ya kai, wato zai samu mataimaki a duk abin da yake yi. To akwai Ƙaruna, ya zo sau huɗu a cikin Ƙur'ani, sunansa ya zo, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim, irin wannan. Sai akwai kuma akwai Hamana, shi kuma ya zo sau shida, wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Haman, irin wannan Haman ɗin shi ma suna ne, shi ma ya zo sau shida a cikin Alƙur'ani mai girma. To akwai kuma Azar, shi guda ɗaya ya zo, wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, shi ma ana saka shi a ciki. Sai kuma Samiri, Musan Samiri ɗin nan, Samiri ya zo sau uku a cikin Ƙur'ani, duka suna cikin Suratul Dahi. A irin qalu ma akhlafna maw'idaka li malikina walakinnahu minna awzaran min zinatil qawmi faqazafna kadhalika alqa Samiri, irin wannan ɗin, irin su qala fa ma khadubuka ya Samiri, wannan dai gaba ɗayan su ana ba da su guda uku ne sunan Samiri ɗin. To sai na ƙarshe kuma Abu Lahab, ya zo a cikin tabbat yada Abi Lahabin wa tab. To Abi Lahab ɗin, wannan Lahab ɗin sunansa ne, Abu Lahabin sunansa, shi ma ya zo sau ɗaya a cikin Ƙur'ani. To wannan dai su ne kafirai guda bakwai da aka faɗi sunansu ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma. Shine muke ce musu a jafi haƙa asa'a. In ka musu haka shine za ka riƙe su. Wallahu ta'ala alam. Allah ya tsare mu da kafirci da kafirai. Allah kuma ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.